Isa.
Kuma daga baya rashin lafiyar ta same shi again, mai girma gwamna ya sake fitar da shi ƙasar waje, wato ƙasar Egypt, inda aka duba lafiyarsa. Amma kun san idan ajali to babu tsimi ba dabara, dole sai an
Eh, huta.
An yi jana'izar tuni kamar yadda shi ne a wannan dare mai girma gwamna ya wato ɗauko mu inda muka zo domin ya zo ya yi ta'aziyya wa
Bismillah. Yawwa Nasiru. Na sabu layin.
‘ya'yansa da matansa da kuma al'ummar unguwa.
Ina mai, ina abun magana, abun magana.
Ga can, ga can.
Kamar yadda kuke gani. So muna wa Allah subhanahu wataala roƙo na Allah ya gafarta masa, ya masa afuwa, ya masa nan
A wannan gari kenan da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya zo wannan unguwa ta Mariri domin gabatar da gaisuwar ta'aziyya ga iyalai da yan uwan. A Mariri ne dai. Allah wallahi a jawo. Ai Mariri ne, mazaɓin Mariri ne, kuma unguwar Mariri ne, amma yankin Ɗanladi Nasidi a jawo. Yadda mai girma gwamna ya zo domin gabatar da gaisuwar ta'aziyya ga guda daga cikin direbobinsa da ke fadar gwamnatin jihar Kano wanda Allah ya wa rasuwa. Kamar da masu kallon mu suka kallo, mai girma gwamna tare da mataimakin gwamna a cikin shigo wannan unguwa mai albarka, inda suke gabatar da gaisuwar ta'aziyya ga iyalan guda daga cikin wannan direbobi da ke fadar gwamnatin jihar Kano.
Wayannan duka 'ya'yan marigayin ne. Ga mai girma gwamna nan an kawo, an kiyasa, an kira su inda yake musu ta'aziyar rashin wannan mahaifi nasu Allah ya wa rasuwa bayan ya sha fama da jinya a ƙasar Egypt, kuma ya samu sauƙi, kuma bayan ya dawo gida da wasu 'yan satuttuka, kuma Allah ya sake jarabtarsa da wannan rashin lafiya. Wata ya sake jarabtarsa da wannan rashin lafiya, inda dai a ƙarshe sai da ta Allah ta kasance a kansa a jiya Litinin. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Mu karanta ƙul huwallahu 11, salatin Annabi 10. Malam Zubairu, Allah ya masa rahama. Allah ya gafarta masa. Mu ma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Iyalan shi da ya bari, Allah ya kula da su. Ɗan uwa da mai girma gwamna da iyalan shi, Allah ya ƙara ba mu haƙuri wannan rashi. Qul huwallahu sha Allah wa
Khalifa, tashi a wuce. Yi baya.
اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس وأنت الباطن فليس دونك شيء.
Fito daga nan Khalifa, ka ba su gurin, ga works nan ma bayan ka. In ka fito a gurin kowa shine.
كلنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا ولي يا نصير، أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا.
Jawabin ta'aziyya daga bakin mai girma Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo.
Tawaga ce ta mai girma gwamna da kwamishinoni da
Amin.
bayansa, Allah ya ba su haƙuri, ya ba mu haƙuri mu da sunan rashin wannan Gagarumin rashi da aka da girma gwamna ya yi aiki da shi, kuma saboda yadda shi ke aiki da iyalinsa da 'ya'yansa, kuma ko irin shaidar da na ji daga bakin mai girma gwamna, su sai a ce tubarkalla. Allah sa ta zarce har can.
Amin.
Ya ce tun da yake aiki da shi, shi da shi dai, a ce ya ɓata masa ba a taɓa samun wannan ranar.
La ilaha illallah.
A ce ya ɓata masa shi a matsayin mai aiki da shi, ba a taɓa samun wannan ranar. Yau da kullum kuma dama ba abin da ta bari.
Allah shi.
Haka iyalansa da 'ya'yansa. Sun rashin lafiyar ma da suka ga ta yi tsanani, suke cikin damuwa. Da aka zo ko aka ce ya rasu ma, duk gidan gaba ɗaya makoki suka shiga. Kowa kuka, kowa jikinsa yana ƙasa. A irin wannan rayuwar tamu, ba ƙaramin zaman lafiya za ka yi da mutane ka ga wannan ba. Musamman su yanzu suna cikin gidan gwamnati, da 'ya'yan da matan, su ne first family da ake faɗa. Amma ga shakuwar da girmamawar yadda take, abin sha'awa ne ƙwarai da gaske gare shi, shi da Allah ya karɓa. Wannan shaida ce da muke fatan Allah ya sa masa ita a mizani. Kuma ko shakka babu, irin wannan halaye, saboda shi ɗan adam halinsa baya ɓata ko a ina yake. Kuma ko me aka kai da ƙoƙarin ɓoyewa, yau da kullum sai ta fito da komai. To kuma yanzu suka fara aiki ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, ba bara ba, ba bara waccan ba. Muna ƙara addu'a Allah ya ji kansa da gafara. Allah ya ji kansa da gafara. Allah ya yafe dukkanin kurakuransa. Allah ya sa jannatul firdaus ce makomarsa.
Amin.
Allah ya haɗa fuskokinmu da shi a jannatul firdaus.
Amin.
Bayansa, Allah ya ba su haƙuri.
Amin.
Allah ya riko da hannayensu.
Amin.
Allah ya jibinci al'amuransu.
Amin.
Allah ya zama gatansu. Allah ya haɗa kawunansu duka. Lokacin da ya yi, Allah ya kyautata mu bayan tasu. Allah ka ba mu khatimatu
sa'ada. Amin.
Allah ka sa mu cika muna kalmar shahada.
Amin.
اللهم اغفره وارحمه.
Amin.
واعف عنه وعافه وارحمنا بعده.
Amin.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنه.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah. Jawabin ta'aziyya kenan.